Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, har ma da a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, idan har ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yana da kyau mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a kan tsaron ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a yanzu haka wani abu guda ɗaya suke jira, wanda mutane da yawa suke alfahari da shi dangane da ƙungiyar AES wanda ta kawo wannan ci gaba. Ba komai ba ne ba illa sababbin kuɗin da za a fara aiki da su. Sai dai a yanzu haka wasu da yawa ba su mai da hankali a ɓangaren wannan mai da sababbin kuɗaɗen ba da za a fara aiki da su a wannan ƙasa ta Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka wasu da yawa sun fi maganganu a kan matsalar tsaron da ake fama da ita a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu shakka duk wata tattaunawa da za a yi a dangane da ci gaban ƙasar Nijar ana nan ana tattaunawa, haka zalika kuma duk wasu al'amura da za a kawo na ci gaba dangane da wannan ƙasa ta Nijar ana nan ana tattaunawa, domin mutane da yawa sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, duk abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a ƙasar Nijar shi ma babu jin daɗinsa, haka zalika kuma baya jin daɗin abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har waɗannan ƙasashe suka ci gaba da wannan haɗin kai a tsakaninsu, to tabbas za su kawo ci gaban da mutane da yawa za su girgiza, domin a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso yana bayyana irin yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo sauyi tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin da kuma yadda aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES. Ƙirƙirar wannan ƙungiya ta AES ta yi matuƙar kawo sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, domin ba za mu iya cewa a ƙasa ɗaya ba, sai dai mu ce a ƙasashen nan gaba ɗaya. Ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga labaran, ka saurara.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a wadda ta yi daidai da ainihin wato 16 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, ainihin 3 ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan jaje ne da kira na musamman ga al'ummar garin Tawa, musamman ma yankin Afalla.
A jiya da dare wasu 'yan ta'adda guda biyu bisa ga motuna guda biyu, su huɗu kenan, sun zo kawai sun ainihin wato ƙone ainihin wato a réseau da kuma ainihin station da ke da kwai na Afalla. To dama wannan duka abubuwa ne na ɓata sunan yanki da wasu maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, waɗanda ke ƙoƙarin su tozarta ƙasar Nijar suke yi. Mutane motuna guda biyu da mutum huɗu bisa gare su. To muna jajanta ma al'ummar garin Afalla, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tsarewa gaba. Kuma muna roƙon mutanen garin Afalla, don girman Allah, don darajar sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala guda 101 babu. Duk musulmin da ya san wanda yake da alaƙa da ta'addanci ko ɗan ta'adda, ko gidan wa yake, ko a ina yake a wannan yanki, to kar ya ɓoye sa, ya yi ƙoƙari ya tona masa asiri, ya bayyana sa wurin hukuma domin hukuma ta ɗauki ƙwaƙƙwaran bincike da mataki a kansa. Wannan fa shi ne ake cewa mobilisation. Lokacin da duk kake ganin abu kana kau da kai daga gare shi, babu ruwanka, to ka tabbatar da zai iya tarda ka har a cikin ƙurya ga ɗakinka. Wannan babu shakka. Amma duk lokacin da kuka tashi tsaye tsayin daka da ku da 'ya'yanku mata da yara, duk wanda kuka tabbatar da cewa kuna da yaƙini da cewa yana da alaƙa da ta'addanci, ko yana ba da goyon baya ga ta'addanci, ko yana ba 'yan ta'adda rahoto, ko yana ba su goyon baya, ko yana taimaka musu da wata gudunmuwa don su zo su cutar da al'umma musulmi, to wallahi haƙƙi ne a kanka wanda Allah sai ya tambaye ka a gobe alkiyama in ka sani, har in baka tona mar asiri ba a wajen hukuma aka ɗauki mataki a kansa. Wannan shine kiran da muke yi da babban murya zuwa ga al'ummar garin Afalla da dukkan faɗin Nijar gaba ɗaya. Ku tashi tsaye tsayin daka, kowane ya zamanto soja a cikin al'umma. Duk inda ka ga abin da baka yarda da shi ba, ka yi ƙoƙari ka sanar da hukuma domin a ɗauki mataki akan wannan abu tun bai cutar da 'yan uwanka musulmi ba. Sa'annan kuma ku ci gaba da yin addu'o'i da alƙanutu da karatu Alƙur'ani da tawassuli da abin da kuke karantawa na Alƙur'ani. Allah ya ƙasƙantar, Allah ya tozartar, Allah ya ɗaiɗaitar da dukkan ɗan ta'addar da yake da guri a cikin zuciyarsa ya farmaki ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙantar, Allah ya ɗaiɗaitar, Allah ya tozartar, Allah ya walaƙantar da dukkan wanda yake jin daɗi a cikin rayuwarsa idan aka ce an kawo wani farmaki a ƙasar Nijar. Wannan ku sa shi a cikin addu'o'inku dare da rana. Domin maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, magoya bayan turawan mulkin mallaka, karnan farautar 'yan siyasa. Wallahi tallahi wasu daga cikinsu suna nan wai daɗi suke nan ga ji duk lokacin da aka ce wai an samu wata matsala a wani yanki a ƙasar Nijar. To lokaci ya kai wanda za ku tashi tsaye tsayin daka ku dinga sanya su a cikin addu'o'i. Yau shekara 3 ana musu nasiha, ana tunatar da su matsayin Allah, ana tunatar da su matsayin ƙasa da al'ummar da ke cikin ƙasa. Ba don ka rasa wani abu ba wanda kake samu, ka yi gurin duk a zaka a halaka al'umma. Duk ba su ganewa, dama suna da busassun zukata na Allah da iliminsa ba su shiriwa. To yanzu abin da ke maganin su shine ai musu mummunan addu'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, Na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wane fata za ka yi dangane da wannan al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ci gaban da za a kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata a ce a kawo sauyi wanda mutane da yawa za su ci gaba da amfanuwa da shi? Duk da dai a yanzu haka duk wanda ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas idan har shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Burgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bai kawo ci gaban da ya burge shi ba, to tabbas bai kasance ɗan kishin ƙasar Nijar ba. Domin muddin idan ka kasance mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika mai ƙaunar ci gaban ƙasar Nijar, kuma mai ƙaunar shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Burgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, to za ka bayyana irin ayyukan da ya kawo na ci gaba a ƙasar Nijar sun yi matuƙar burge ka. Haka zalika kuma al'amuran da ake so a kawo na ci gaba a ƙasar Nijar a wannan shekara da muke ciki, duk wanda ya kasance masoyin ƙasar Nijar, to tabbas zai yi alfahari da wannan. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Burgeniya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai da kuma yadda kake gani ci gaban ƙasar Nijar ɗin zai kasance a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.